وصلى الله على النبي الكريم وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna safiya na Talata, 22 ko da 3 ga watan 12, watan Zulhijja, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 9 ga watan 6, shekara na 2000 da, alhamdulillah, shekara na 2026 miladiya. Alhamdulillah, wannan lokaci ne da muke gudanar da karatu cikin littafin Shurutul Hijabi Shar'i lil Mar'atil Muslima na Abi Abdullah Layth Hawali. Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma taimake mu baki ɗaya. Wannan shine darasinmu na 10 idan ban kuskure ba. Alhamdulillah. Na 11 ko? Alhamdulillah, wannan shine darasinmu na 11. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mana albarka cikin rayuwarmu, ya sanya mana albarka cikin ƙasanmu. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin lokutanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ka lulluɓe mu da rahamanka, ka tsare mana imaninmu, ka kyautata ɓoyenmu. Ya Allah, ka kyautata ɓoyenmu, ka ba mu aminci a ƙasanmu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka sutura duniya da lahira. Ya Allah, ka sanya ƙasarmu Najeriya ta zamo ƙasa mai aminci da amana. Ka ɗauke mana tsoro da tsada da ƙunci da matsatsi. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisin muna karatu, ya Allah, ka haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allahumma amin. Kafin fara karatu da kwai bayanai kamar haka. Bayani na farko, ina mai ba mu haƙuri na jinkirin fara karatu yau, sakamakon wasu uzurirrika da suka bijiro. Ina neman afuwan. Barakallahu fikum. Allah ka datar da mu. Sannan bayani na biyu dangane da darasinmu na dare, insha Allahu azza wa jalla, idan mun gama wannan daura, wanda ina sa rai zuwa ƙarshen satin nan za mu gama, sai zamo sati mai zuwa za mu dawo karatunmu na dare da sauran karatuttukanmu na asuba, insha Allahu azza wa jal. Sannan bayani na uku, sanarwa ne da kuma neman addu'a. Da kwai mu'allima Ramatu Nuhu, mu'allima Rahmatu Nuhu, ‘yar uwa ga Mu'allima Hindatu Umar, tana da yara guda biyu ko makamancin haka. Za a ɗaura musu aure ranar Asabar ɗin nan. Ina tunanin kamar duka mata ne, ga kenan za a aurar da su. In kuma maza ne za su auro. Muna roƙon Allah ya sanya albarka. Ta ce a sanar kuma a sa su addu'a. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan hidima da za a yi. Allah ya sanya albarka cikin wannan aure da za a ɗaura. Muna roƙon Allah ya ba su zaman lafiya, ya daidaita zukatansu. Ya Allah, ka yawaita alkhairanka a cikin wannan biki, ka haɗa zukatan ma'auratan, ka sa su zama ma'aurata duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka ba su zuriya tayyiba saliha. Duk wani abu da zai sa a ce gwamma da aka yi, Allah ka yawaita shi wannan aure. Duk wani abu da zai mai da su zuwa ga waliyai, Allah ka nesatar da shi ya rabbal alamin. Allah ka sa mazajen su zama masu tausayi da adalci ga matansu, da kuma matan Allah ka sa su zama masu biyayya da ɗa'a ga mazajensu. To, Allah ka datar da mu. Da kwai tambaya da Mu'allima Hafsa ta turo, amma cikin ƙaddarawa da hukuncin Allah, na so a ce mun tattauna a kai ko mun ba da amsa, amma insha Allahu azza wa jal gobe sai mu yi magana a kai da yardan Allah. Allah ka datar da mu. To za mu tashi daga faɗin malam cewa al-ikhtilat. Yanzu mun gama fassara ayoyinmu guda biyar, za mu tashi daga al-ikhtilat, ma'ana cakuɗuwa, ko mu ce cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Shi ne ake cewa al-ikhtilat, ay ikhtilatur rijali bin nisa, maza su cakuɗa da mata a makarantu, a asibitoci, a wuraren aiki da sauransu. ثم يأتي بعد ذلك الاختلاط بالرجال. Malam ce sa'an nan bayan haka ya'ti al-ikhtilatu birrijal, cakuɗuwa da maza shine abin da zai zo bayan haka. Ma'ana yin bayani akan hukuncin cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Bayan bayanan da muka ji, to summa ya'ti ba'da dhalika, sa'annan abin da zai zo bayan haka shine al-ikhtilatu birrijal, cakuɗuwa da maza. وقد أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن نبعد النار عن الحطب. حقيقة manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu nesatar da wuta daga itace. Hatab shine ice wanda yake busasshe, dami ko tari na itace.
Annabi ya umarce mu nisatar da wuta daga dami ko tarin busassun itace. Domin idan aka cakuɗa tsakanin maza da mata, to kamar an haɗa tsakanin itace ne da wuta, wuta da ice. Bayan an haɗa tsakanin su ma an kunna wutan, to kamar an zuba mata fetur ne. Ba yanda za a haɗu tsakanin maza da mata ba a samu matsala ba. Wani abu ne wanda bai zai taɓa yiwuwa ba. In dai har za a samu cakuɗuwa, mata su fito, maza su fito, a haɗu a wuraren haɗuwa, to dole za a samu matsala. Domin da wuta da ice in ba a so a samu matsala to sai a raba su, ko? In har za a haɗa su, dole za a samu matsala. Kamar yadda ba yanda za a jefa mutum cikin ruwa, a ce kada ya bari ruwa ya taɓa shi. To haka idan aka sa aka fito da maza aka fito da mata aka haɗa su, kuma an sa mutum cikin ruwa ne aka ce amma fa kar ka bari ruwa ya taɓa ka. Ay nuba'ida bainar rijali wan nisa, mu raba tsakanin maza da mata. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah kai mu matakin da za a ce komi za a raba na maza da mata. Za a yi asibitin mata kaɗai, duk ma'aikatan mata ne, har mai gadi. Shiga har fita ba namiji ko ɗaya. Kuma zai yiwu. Za a yi jami'a na mata, tun daga farkon jami'an har ƙarshe mata ne, har masu gadi, har masu komi da komi, duka mata. Za a yi makarantar haddan Ƙur'ani, makarantar kaza, ta mata kaɗai, malaman da komai mata ne. Wa alla takhda'a al-mar'atu bil qawl, kuma kada mace ta tausasa magananta ta siranta shi. Musulunci ya hana mace ta karya muryanta, shine takhda'a al-qawl. Wa alla takhda'a al-qawl, kuma kada ta siranta ko ta karya muryanta, ta yi wannan ɗin muryanta. Shine wa alla takhda'a al-mar'atu bil qawl bi an yakuna kalamuha layyinan, inda magananta da manisantanta da wanda ba mijinta ba ya zama magana ne layyin, mai taushi, wa raqiqan, ta fiƙe shi, ta siranta shi ma'ar rijal, tare da maza. Wannan daga cikin abubuwan da yake sa me zan ce kwaɗayi ko sa rai ko tunanin wani abu ga zuciyan namiji. So da yawa namiji duk sanda mace ta zo mai magana ta karya magananta, to kaman tana cewa ne ya sa rai, ko kaman tana nuna mai da kwai wani abu. To wannan addini ya hana shi. Yasa abin da wasu daga cikin mata, Allah ya shiryar da su, suke yi na siranta magana ga kwastomominsu ko ga waɗanda suke siyayya a wurinsu, wannan lallai ya saɓa ma shari'a.
In za a ce dan Allah, da kwai irin yadda za ta faɗi, haba dan Allah, haba haba wani kaza ka. Wannan kuskure ne. Eh, in buƙata ya sa mace za ta sai kaya gurin namiji, to kawai nawa ne kayanka? Ba wani wannan kaza ne, na siya kaza. Shikenan, in ba wannan kawai mutum ya wuce. Ba maganar roƙo da siranta murya, wannan fitina. Irin abin da wasu mata suke yi na siranta murya ko feƙe murya ga malamai, wannan ya ci karo da shari'a. Wala adari ma taqsudu min dhalik. Malam ya ce macen da take feƙe magana ga namiji, Allah ya ce bai san me take nufi daga haka ba. Domin ba yanda za a yi ta ce ta yi wannan abun ba da wani manufa ba. Ko? Ba yanda za a yi. Dole to me take nufi? To wani lokaci so da yawa mace za ta kan buɗe ƙofa da kanta. Ko da ta fuskan yaudara ne, ko ta fuskan ganin kawai kaza ne, kamar yadda aka ce wata haka take mu'amala da irin wanda take siyan kaya hannunsu da yawa, tana musu wannan, tana saka musu murya da sauran dai irin abubuwan nan. Amma a wayanta da ta tashi rubutawa sai ta rubuta sunaye mara kyau. Kamar misali a ce wane kaza, dolo wan ko kaza ko makamancin irin wannan. Wannan shi karankin kansa laifi ne. Amma inda za ta haɗu da su la'alla ba da irin wannan fuskan za ta haɗu da su. A taƙaice dai mutum ya ji tsoron Allah. Mazanmu da matanmu. Sani cewa lallai Allah zai tambaye mu ranar gobe ƙiyama. Wala adari, Malam ce ban sani ba. Hal qara'at qawlahu ta'ala indama naha azkan nisa. Shin ta karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da Allah ya hana mafi tsarkakan mata, su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da siranta magana? Faqala, Allah ya ce, ya nisa annabi, Allah ya ce ya ku matan Annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba daidai kuke da sauran mata ba, ku ba kaman ɗaya daga cikin mata ba, matsayinku darajanku ya ɗara na kowa. Ko shakka babu wannan hakan akwai tabbatarwa mai falla da falalansa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Allah ya fifici mutane ta hanyar ni'imomi da faloli da ɗaukaka. Ko shakka babu matan Annabi, ko Allah ya musu kyauta mai girman gaske. Walastunna ka ahadin minan nisa, ku ba daidai kuke, ku ba kamar sauran mata ba ne. In ittaqaytunna, ay in imtathaltunna awamir Allah, idan kuka yi aiki da umarnonin Allah, wajtanabtunna nawahihi, kuma kuka nisanci ababen da Allah ya hana, in har kuka yi haka, to fala takhda'na bil qawl. In har daga sani, to fala takhda'na bil qawl, kada ku siranta magana sanda kuke, kada ku kuskura ku siranta magana, ku karya murya, ku feƙe ta, Yatma'a alladhi fi qalbihi marad, sai wanda a zuciyar shi akwai ciwo na sha'awa, sai ya sa rai, sai ya kwaɗayi. Na duk sanda mace ta siranta muryanta ga wani, to kaman ta ce ya sa rai ne, kaman ta ce da ko wani magana a ƙasa, kaman tana tallata masa kanta ne, domin ba yanda za a yi a ce hakan da ta yi ba wani manufa. Kuma yana da wahala shi ma ya zamo bai ji wani abu a ran shi ba. Haka wannan ayan tana nuni akan muryan mace ba al'aura ba ne. Mace za ta iya yin magana, mace za ta iya yin karatu, mace za ta iya karantarwa, mace za ta iya ba da amsa. Amma inda muryar mace ke da matsala shine inda ta siranta murya, ta lanƙwasa murya, ta tausasa murya. To a nan gurin wannan muryar nata ya zamo al'aura. Halin da wasu mata suke ciki a gidajen haya, ga mace a gidan haya tsakaninta da mazajen maƙwabtanta, sai ga da kwai wannan, akwai gaisuwa wanda ya wuce iyaka, akwai siranta murya da sauransu. Tsakaninta da wanda ya ɗauko ta a napep ko a wani abu, wannan kuskure ne. Allah ce fala takhda'na bil qawli, kada ku siranta, tausasa magana, fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad, sai wanda a zuciyar shi akwai ciwo yayi kwaɗayi ya sa rai, ya ɗauka cewa da akwai wani abu. Ana ciwo na sha'awa da munafunci da sauransu. Malam ya ce wa min al-muhzin, yana daga cikin abu mai sanya baƙin ciki da damuwa, annana nara al-ukhta al-muslima wal muslimin. Malam ya ce mukan ga ‘yar uwa musulma ko da kuma ‘yan uwa musulmai maza. Malam ya ce fil jami'ati, a jami'a za mu gansu, wa qad jalasat fil cafeteria wal mudarrijat bijiwari talaba. Za mu gansu sun zauna a cafeteria. Cafeteria ba larabci ba ne, kamar ko a turanci haka ake ce masa, amma asalin kalman French ne, in ban yi kuskure ba asalinta French, amma ko da turanci haka sai faɗi, da larabci ma haka. Cafeteria irin ƙananan wuraren cin abinci haka da wuraren shaye-shaye, shan shayi haka da sauransu. Galiban za a sassa irin manyan wannan na zama da manyan tebura a tsakiya, za a zazzauna ana cin abinci. Za mu ga ɗalibai mata da maza musulmai a jami'o'i sun zauna irin wannan cafeteria ɗin, kawai ana shewa. Wal mudarrijat, da mudarrijat su ne wuraren zama, irin wuraren zama da ake shishshirya su haka, an zauna kawai, ga maza ga mata, ana satan gani, ana wannan. Bijiwari talaba, sun zauna a gefen ɗalibai mata. Laisa bainahum fasilun wala mani', babu wani abin da ya raba tsakaninsu, ko wani abin da ya hana su cakuɗuwa, kawai an haɗe. Bisa rayuwar jami'o'i rayuwa ce su da yawa ƙazamtatta. Na ganin kowa zai gazgata ni akan wannan. Sai dai kawai a ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma mu ɗau ɗamara da niyyan gyara. Ko da a yanzu ana cikin hali na rauni, ba yanda za a yi jami'o'i a haɗe ake, a cakuɗe ake. To amma dai mu ci gaba da sa ido ga 'ya'yanmu da tarbiyyantar da su, kuma a ranmu mu sa niyyan gyara. In Allah da daga ranar da na samu daman yin gyara, zan gyara wa'innan matsalolin. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول، من زال صلى الله عليه وسلم yana faɗi a hadisi ya ce المرأة عورة. Nabi ya ce mace al'aura ce. Haka annabi ya ce mace al'aura ce. Fa idza kharajat, idan mace ta fita, istashrafaha ash-shaytan, shaiɗan sai ya ƙawata ta. An gane mun wuce wannan hadisi a baya ko? Istashrafa bi ma'ana rafa'a basarahu ilaiha, shaiɗan sai ya ɗaga ganinta ya ƙawata ta. Ala ya ƙawata ta ga mutane. Sa mutumin banza duk sanda yake ganin mace a waje wacce ta kwara jikinta, to sai ga tana da kyau, wanda la'alla matar shi ta gida ta fi ta kyau, amma shedan zai ƙawata ta. Sa suke cewa an-nisa'u haba'ilu shaitan. Wannan magana ya kamata mu riƙe ta. Haka take, an-nisa'u haba'ilu shaitan. Ana mata tarko ne na shaiɗan. Galiba ne in shaiɗan yana so ya kama mutum, yana kama shi ne ta hanyar mace. Yahudawa, kafiran duniya a yanzu, indai suna so su yi galaba kan mutum, galiban ta hanyar mace suke galaba kan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce bai bar wata fitina a bayan shi ba wacce ta fi cutarwa ga maza, Annabi ya ce sama da mata. San namiji ba wani abu da ke fitinan shi, ko Annabi ce ba wata fitina da ya bari wacce ta fi cutarwa ga maza irin mata. To da mata kaman suna da wani irin makulli ko mabuɗi ne na sarrafa namiji, na sarrafa namiji tun a da. Za su zo mai ta wuri kaza, za su zo mai ta wuri kaza, za su zo mai, sai ku sun kada shi. Ku ga wani ana shakkan shi, ana tsoron shi, in yi magana a waje ba mai saɓawa, in yayi wannan kowa na shakka, amma in ya zo gida ya ga matar shi na gara shi, ko ba ka ba ne? Tana gara shi, tana sarrafa shi, amma kuma a waje fa shi wannan ne. Ma haka Allah ya halitta, ya sanya mata suna da irin wannan siyasan ga maza. Kuma galiba ni ba siyasa ba ne na ƙarfi, namiji ya fi mace ƙarfi, ba siyasa ba ne na ƙarfi, domin da ƙarfi ne ya fi ƙarfinta. A siyasa ne na iya sarrafawa. Akwai wasu makullai da take da su ta hanyar sautinta, ta hanyar kazanata, ta hanyar tafiyanta, ta hanyar magananta, ta hanyar taghannuci, ta hanyar kaza.
Sai ku ga ta tafiyan mai da hankali gaba ɗaya. Gaba ɗaya. Shi sa suke cewa mata tarko ne na shaiɗan. Mana in shaiɗan na so ya ɗana wa mutum tarko, ko ya mai tarkuna da yawa ya tsallake, sai ya mai tarkon mace. To kaɗan ne ke tsallake. Wani yakan yi haƙuri da abubuwa da yawa, amma bai iya haƙuri da fitinan mace. Amma akan samu bayin Allah suna nan da yawa. Idan mutum na karanta qissatu ahli al-afaf, ko na yi ta ƙoƙarin duba mana littafin da yake magana akan ƙissoshi na ahli al-afaf. To duk takardun da nake samu suna da yawa, kuma daura galiba ne ba a so ta yi tsawo, amma da akwai ƙissoshi na maza da mata masu kamun kai, waɗanda suka tsare kansu, sun samu dama, sun an tallata musu, amma kuma suka ci wannan jarabawa. Annabi ya ce wa aqrabu ma takunu min rahmati rabbiha, mafi sanda mace tafi yin kusa da rahamar mahaliccinta shine wa hiya fi qa'ri baitiha, sanda take can cikin gidanta. Ana sanda ba sanda mace tafi kusa zuwa ga rahamar Allah irin sanda take can cikin gidanta. Na gwargwado inda mace ta nisanci fita ko ta lizimci gidanta, gwargwadon haka ta fi kusa zuwa ga rahamar Allah. Kamar yadda muka ji a hadisin wannan matan ko da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lallai ni ina son yin sallah tare da kai. Annabi ya ce na san haka, amma sai dai yin sallan ki a ɗakin ki na can ciki ko uwarɗaka shi yafi akan ki a falo. Yin sallan ki a falo, falon ki shi yafi akan ki sallah a ɗakin cikin gida amma na waje. Yin sallan ki a wannan ɗakin shi yafi akan ki sallah a masallacin anguwanku. Yin sallan ki a masallacin anguwanku shi yafi akan ki sallah, annabi ya ce, a masallaci na wannan. Daga nan ta ba da umarni aka je can wuri mafi nisa a gidanta aka gina mata masallaci, a nan take yin sallah. Wal adaha wal amar, malam ya ce abin da yafi wannan muni da ɗaci, min zalika julusuhunna ala sayyarat, zaman su a cikin motoci ko a jingina da mota, fi turqat, da kan hanyoyi, ashawari', hanyoyi, a makarantu na jami'a. Wa hunna muhajjabat, sun sa hijabi, irin hijabi na kwalliyan nan na zamani. Wa bijiwarihinna talaba jalisun, a gefen su kusa da su da kwai ɗalibai maza sun zazzauna. Malam yanzu suna ganin wannan ai ka wannan ai haɗuwa ne, morewa kenan. Sai ga yaro yana so ya je makaranta, wallahi ba karatu ke kai shi, ƴan mata ne. Ga yarinya ta ƙosa je makaranta, wallahi ba karatu ke kai ta, shiganta, tafiyanta, komi nata ya canza. Ba dan komai sai ta je ta haɗu irin wani abu. Wa ka'annahum maharimun lahunna, kamar ka ce muharraman su ne, kuma ba dangantaka ta kusa ko ta nesa, kawai haɗuwan makaranta. Wa idza nabbahta ihdahunna ila zalika, wala ce idan da zaka fadakar da ɗayansa akan wannan, kai mata nasiha, qalat laka bi huɗu, cikin natsuwa za ta ce maka hum ikhwati, ai wayannan yan uwana ne, haba kai abokan karatu na ne. Haka fa yanzu ake faɗin wannan magana, abokan ka kaza na ne, kaza na ne. Malam ya ce ya lal ajab, abun mamaki, kai kai kai, abun mamaki. Hal asbaha al haram halalan? Yanzu haram ya zamo halal?
Wa hal nasina al-muharramat? Yanzu duk mun manta da ababen da Allah ya haramta. Wa hal taghayyara shar'u Allah? Shin yanzu shari'ar Allah ta canja? Kaifa yakunu akhaki wa huwa rajulun gharib? Dan Allah, ta ya zai zama dan uwanki alhalin mutum ne baƙo wanda ba ku da dangantaka? Anki yahillu lahu an yakhtabaki, yana halarta a gare shi ya nemi aurenta, ya zo ya nemi aurenta, wa yatazawwajaki, kuma ya aure ta. To ta ya kuma za a ce dan uwanta ne? Hal sami'na fil islam anna ahadan khataba ukhtahu? Shin a musulunci mun taba jin wani ya nemi auren yar uwarsa? Ya ukhtil muslima, wala ce yake yar uwata musulma, aina al haya, ina kunyanki? Wa aina al waqar, ina natsuwanki? Al waqar. Wa aina al islamu fi nafsiki? Dan Allah, ina musulunci a ranki yake? Hal nasiti al-islam wa ta'alimahu? Shin yanzu kin mance da musulunci da karantarwar musulunci? Am gharratki al-aflam wal musalsalat? Wanda ce ko fina-finai da musalsalat, fina-finai, aflam, sun ruɗe ki. Allati taqdaina ko taqdina fiha al-layal wan nahar bita'allumi al-fasadi wa sama'i al-aghani. Allati taqdin, wannan fina-finan da kike karar da lokacinki, darenki da rananki wurin kallon su, bita'allumil fasad, wurin koyar da barna, wa sama'il aghani, da jin waƙe-waƙe, wan nazari ila ar-rajuli alladhi harramahu Allah fil Qur'an, da yin kallo da dubi zuwa ga namijin da Allah ya haramta wa mace ta kalla, hakan nan macen da Allah ya haramta namiji ya kalla a cikin Alƙur'ani. Amma ina fina-finan sun ba da gudunmawa sosai sosai. Yanzu matsala na kallace-kallace, fitinan ta wuce yadda ake tunani. Kallon wa'innan fina-finan su Indiya da Hausa ɗin nan haramun, amma abin da ya fi shi muni da haramci shine ganin wasu da suke ma ba haram ba ne, halarta shi, sun halarta shi. A takamaiman san da akwai bambanci akan in yi abu da sanin cewa menene laifi ne, haka ne? Duk sanda aka zo ana wa'azi, ce to Allah ka gafarta mana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, kuma in Allah da za mu daina. Wani lokaci mutum yakan shiga damuwa ita kuka. Da kuma bambanci a ce mutum ya halarta haram, har saboda rashin magana da ba a yi kan waɗannan fina-finan da sauransu, har ya zama yanzu duk wanda zai yi magana akan fim to kamar ya ji tsokano ma kanshi zagi ne, ko ba ka ba ne? Haka ne ko ba ka ba ne? Da tsinuwa kai tsaye za a ce kai mai tsanani ne, ko kun cika takurawa mutane, kuma da tsatsauran ra'ayi. Dan Allah, haka ne ko ba ka ba ne? Sau da rashin magana da ba a yi. To yanzu mai yin magana shine ya zama bako. Dama shi illan saɓon Allah ke yakan sa a saba da shi. Daga cikin illa na saɓon Allah, akan saba da shi, sai mutum ya daina jin wani abu a ran shi. Tun mutum yana damuwa har ya zo ya daina damuwa. Amma in ba haka ba, dan Allah, Wannan tambaya ne da kuma ƙalubale. Ina ƙalubalantan duk wanda misali yake ganin cewa ta yaya za a ce kallon fina-finai haramun ne cikin sauƙi, ba sai an je da nisa. Ina ƙalubalanta. Tambaya ta farko, me hukuncin cakuɗuwa tsakanin maza da mata? Maza manisanta da mata manisanta, wanda ba su da alaƙa su cakuɗa, su haɗu da juna. Wannan ba na tunanin da akwai wani wanda zai tsaurin ido da zai ce wannan halal ne a musulunci. Babu shi. Babu shi. Shin matan da suke cikin fina-finai mata ne da suka sa hijabi na shari'a suka kulle gaba ɗaya jikinsu, ko mata ne da sai sun kai ƙololuwa wurin ado? Ai dama fim ɗin kenan ko? Domin ai kaman sana'a suke, kaman neman kuɗi suke. Duk wani abu da zai jawo su samu kuɗi ko yaya ne kawai. A ku ga mace a fim galiban za ku ga sai ta ƙura a daka wurin ado, wurin kwalliya, kayan na daban ne, kazan na daban, komi. Allah budurwa ce, la'alla ‘yan mata ce, la'alla kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? A wannan ko shakka babu haka ne, 100%. Dan Allah in ba haka ba ne, ina so a yi mun magana, dan kada in zalunci wani. Wannan ba fina-finan waje ba, ba fina-finan gida ba, kowane fim haka ne. A iya abin da muka so. Sannan na uku, don Allah, wani miji ne mai hankali, mai kishi, mai tunani wanda zai yadda matar shi ta fim ko ƴar shi ta fim, ko da yana yi ko baya yi? Wallahi babu. Ai babu. Domin ba yanda zaka ka iya ɗauka a ce yanzu ga matarka ko ga ƴarka a fim an fito da ita a matsayin me, ita ce mijin wani. Haka ne ko ba haka ba ne? Ita ce mijin wani. A ina ka taɓa irin wannan? Ita ce mijin wani. Kai ga ma 'ya'yansu. Dan Allah haka ne ko ba haka ba ne? Ga 'ya'yansu. Kai ya sake ta. Ga su a ɗaki ɗaya. Ga su a wuri kaza. Babu wani mai yadda da wannan. Babu, babu, babu. Duk wanda ya yadda da wannan to da yatsan shi ta kai inda ta kai. A zamo dayyuth, mutumin da bai da kishin iyalin shi ko kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku ba su shiga aljanna. Allah ba zai musu magana ba. Annabi ya ce mai saba ma iyayen shi, da mata masu shigan maza, da kuma wanda bai da kishin iyalinsa. Shine wanda yake tabbatar da iyalinsa akan saban Allah, yake shajja'a su, yake ƙarfafa su akan saban Allah, shi ke ƙarfafa su. Yanzu maza nawa muka saba wani lokacin masu hana matan sa hijabi? Dan Allah da kai ko babu? Ajib ne. Akwai mazan da ke hana matan sa hijabi ko babu? Akwai mijin da bai da matar shi sa hijabi ba, shi ke hana ta, bai da ba. Wata tana so ta sa amma shi bai yadda ba, ƴan uwan mijin ba su yadda ba.
Su wayayyu ne. Allah wadaran wannan wayewa, tir da ita. Su kaza ne, 'yan boko ne, tir da wannan karatun boko. Ina ce boko kawai karatu ne, sana'a ne. Wannan karatun da duk ake yi na boko za mu iya yin shi da yarenmu, kuma za mu kai ƙololuwa wurin ci gaba da wayewa. Ba abin da ya rage mu dan mutum bai iya turanci ba. Ba turanci yare ne, kamar yadda yaren mu yare ne, shi ma turanci yare ne. Ba wani abu da ya fi yaren mu da shi, babu. Shi kuma boko karatu ne, ilimi ne wanda za a iya mai da shi kowane yare, kuma a karantar da shi da wannan yaren, kuma aka koya ma abu da yaren ka za ma ka fi fahimtan shi sama da sai ka je ka ta shan wahala. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Haka bai da alaka da sai mutum ya rabu da addinin shi, sai mace ta ce rigan kunya wai za ta yi boko. Akwai masu ɗaukan haka. Matakan abubuwan fa suna da yawa. Malam ya ce am gharratki al-aflam wal musalsalat, ko fina-finai sun ruɗe ki, allati taqdina fiha al-layali, wacce suke ƙarar da daruruwa da wannan har da yini, bi ta'allumi al-fasad, gurin koyar da barna, wa sama'il aghani, da jin waƙa, wa nazri ila ar-rajul alladhi harramahu Allah fi al-Qur'an, da kallo zuwa ga namijin da Allah ya haramta a kalla a Qur'ani, alladhi ja'altihi wara'a dhahriki, Qur'ani wanda kika sanya shi a bayan bayanki. Ma'ana malai yana magana akan da yawan mata yanzu sun kaurace wa Qur'ani, kawai sai kallon fim. So ina wayoyin wata sai ta kai ƙarfe 11, 12, 1, 2. Dan Allah, haka ne ko baka ba ne? Tana danna waya. Lokacin da mafi tsada yana kan waya, shine alladhi ja'alti, wadda kika sanya shi wara'a zahriki, a bayanki, ma'ana Qur'ani kenan. Wala taqra'inahu, baki karanta Qur'ani, illa qalila, sai kaɗan. Ina ganin za mu iya dakata a nan saboda wasu dalilai, mana afuwa, sai mu tsaya a nan. Idan Allah kai mu gobe sai mu tashi tashji'u tabarruj, shajja'a tabarruj. Akwai masu shajja'a tabarruj, masu karfafan abin, masu taimakawa gurin yin tabarruj. Wannan makaranta dai daga Allah ne, Allah ka ba mu lada akai. Wanda muka yi kuskure daga gare ni daga shi, dan Allah ka yafe mana. Mun yi bayani cewa da kwai mu'allima Hindatu Umar, akwai ‘yar uwarta mu'allima Ramatu Nuhu, za su ‘ya'yanta za su yi aure, na tunanin maza ne kuma mata ne za a aurar da su, su biyu. Ba mu sanya su addu'a, na neman addu'o'inmu, sanya su addu'a, mu roƙa musu Allah ya ba su aminci da zaman lafiya, Allah ya daidaita zukatansu, ya sanya albarka a cikin wannan aure, da abin da zai sa a ce gwamma da aka yi Allah ya yawaita shi, da abin da zai mai da su zuwa ga waliyai Allah ya nesatar da shi. Barakallahu fikum. Allah ya sauƙaƙa ma 'ya'yanmu maza na gari, samun maza na gari ya rabbal alamin. Maza kuma Allah ya haɗa su da mata na ƙwarai. Allah ka tsarkake zukatanmu, ka nesatar mana da ka nesatar da mu daga saɓa maka kamar yadda kai tsakanin sama da ƙasa. Ka ba mu aminci a ƙasarmu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai mu'allima da nema alkawari zan ba da amsan tambaya yau. To shedan ya mantar da ni, ina neman afuwa. In Allah ya da gobe za mu amsa tambaya da wanda aka tura da kuma wanda muka ce za mu ba da amsa. Asta'dinukum wa astasmihukum fi amanillahi wa ri'ayatihi. Ma'a assalam. Alhamdulillah. La hawla wala quwwata illa billah.